Dinga tare mana mutane suna kashewa. Na rantse da Allah, an yi na farko, an yi na ƙarshe, kuma sai mun ɗau fansa in ba a kamo su ba. Wallahi na rantse da Allah sai mun ɗau fansa in ba a kamo su ba.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas wannan kisan da aka yi wa 'yan Arewa ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kai, kamar yadda a yanzu haka wannan kisan kisan rainin hankali ne da kuma raina mutane ne ya sa aka yi wannan kisan. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito sun tofa albarkacin bakinsu a kan wannan kisan da aka yi na rashin mutunci. Sai dai kuma a halin yanzu wasu da yawa ba su san abin da yake faruwa ba dangane da kisan da aka yi, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, rayukan da aka kashe suna da yawa. Kamar yadda a yanzu haka ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wannan lamarin ya kasance. Haka zalika za ka ji yadda wannan malamin ya fito ya bayyana cewa wallahi in dai ba a ɗauki mataki ba, ba a kama waɗanda suka aikata abin nan ba, to sai sun ɗauki fansa. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun labaran, ku saurara. Amma kafin mu kawo muku, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. A halin yanzu mutane da yawa sun shiga cikin wani yanayi sakamakon jin labarin yadda aka yi kisan gilla ga 'yan Arewa, wanda a yanzu haka wannan kisan ya jawo sai dai mu ce inna lillahi, domin wannan mataki ya kamata a ɗauka a kan wannan kisan da aka yi. A yanzu haka, mai sauraro, ga wannan cikakken bidiyon ka saurara, domin za ka ji yadda al'amuran suke faruwa dangane da wannan kisan da aka yi. Idan baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, muna roƙonka da ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Dinga tare mana mutane suna kashewa. Na rantse da Allah, an yi na farko, an yi na ƙarshe, kuma sai mun ɗau fansa in ba a kamo su ba. Wallahi na rantse da Allah sai mun ɗau fansa in ba a kamo su ba. Kada a ce ba mu faɗa ba, ba za mu yadda ba, ba za mu iya haƙura ba. Wallahi in an ja ƙafa sai dai a gan mu muna yi. Kada a ce ba mu faɗa ba. In har aka ja ƙafa, wallahi sai dai a gan mu muna yi. Kuma duk wanda ya fara fasa ɗaukan mataki kanmu da muka ce ba mu yadda ba, in ya fasa, Allah tsine wanda ta tsuguna ta haifar. Jama'ar mu, ku zama cikin shirin ko ta kwana, mu jira gwamnati mu ga matakin da za ta ɗauka. Mu zama cikin shirin ko ta kwana, da an rena mana wayo, wallahi mu ɗauki mataki da kanmu. Na rantse da Allah kuma muna jira, mun ba da 'yan kwanaki kalila. Kuma duk wanda magana ba ta mai daɗi ba, in ya bar ni, Allah tsine uwar da ta tsuguna ta haifar. Wannan shine kawai. Alhamdulillahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna ta'aziyya ga 'yan uwanmu waɗanda aka yi musu kisan gilla, kisa na zalunci, kisa na ta'addanci na babu gaira babu dalili a garin Edo. Da farko, ko in ce abu na biyu, muna ta'aziyya gare su da Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu kuma ya gafarta musu. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan shine bakin wahalar su kenan. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa ƴan uwansu haƙurin jure wannan rashi na kisan ta'addanci da aka yi wa ƴaƴansu. Abu na gaba, buɗaɗɗiyar wasiƙa. Da farko muna kira ga shugaban ƙasa, wanda shine Commander in Chief of Army Forces, number one kenan. Na biyu, muna kira ga ministan tsaro na Najeriya, babba da ƙarami. Na uku, Muna kira ga National Security Advisor. Abu na huɗu, muna kira ga Director SSS. Abu na biyar, muna kira ga Chief of Defense Staff, General Christopher Musa. Abu na shida, muna kira ga AIG, ko in ce muna kira ga IG, shugaban 'yan sanda na Najeriya baki ɗaya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan malamin ya fito ya bayyana wasu abubuwa masu muhimmanci da kuma wannan barazanar da ya fito yi. Kamar yadda a yanzu haka ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki bisa wannan kisan da aka yi, domin a halin yanzu mutane da yawa suna cikin wani hali sakamakon jin wannan labarin, domin a koda yaushe su ma hakan za ta iya faruwa da su, musamman ma 'yan arewa. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa suna kuka da rashin tsaron da ake fama da shi, kuma mutane da yawa sun danganta hakan da rashin tsaron da ake fama da shi, domin kuwa wannan lamarin da ya faru ya faru ne sanadiyyar rashin tsaron da ake fama da shi. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa in dai ba a ɗauki mataki ba, to za su fito su ɗauki mataki da kansu. Kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa ba a san waɗanda suka aikata wannan kisan wulaƙancin ba. Kamar yadda a yanzu haka wannan kisa na ƙona mutanen nan da aka yi ba ƙaramar tasharwa da mutane hankali ya yi ba. Kai ma na san cewa mai sauraro a yanzu haka ka ji cikakkun rahotanni dangane da yadda kisan ya kasance da kuma yadda mutane da yawa suka shiga alhini dangane da wannan kisan da aka yi wa 'yan arewa. Haka zalika malamai da yawa su ma suka fito suka yi maganganu a kan lamarin kisan da aka yi musu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, wannan ba shi ne karo na farko ba da hakan take faruwa. Kamar yadda aka sani mai sauraro, irin haka tana faruwa a yi wa musulmai kisan gilla, wanda a yanzu haka mutane da yawa su ma sun san cewa wasu da yawa ba su da wani laifi, haka kawai sai a zo a yi musu kisan gilla, kuma bayan da iyalansu da waɗanda suke gadinsu. Ka san cewa mai sauraro, a yanzu haka shugaban ƙasa shugaba Bola Ahmed Tinubu, a yanzu haka mutane da yawa suna kuka da irin mulkinsa sakamakon yadda talakawa da yawa suke shan wahala a mulkin nasa. Haka zalika kuma rashin tsaro yake ta'azzara a arewa, hakan kuma ya jawo sakacin shugaban ƙasa ne, domin kuwa idan har ya kula da ko'ina babu wani ibtila'i da zai zo ya afkawa irin waɗannan mutanen. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara akan wannan kisan gillar da aka yi wa 'yan arewa? Kuma me za ka iya cewa? Kuma wacce shawara za ka bayar dangane da haka? Kuma wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, dangane da irin abubuwan da yake gabatarwa a arewa? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon, sannan kuma muna fatan Allah ya ji ƙan waɗanda suka rasa rayukansu, waɗanda kuma suka tsira Allah ya ba su lafiya. Amin summa amin. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Shin wace shawara za ka bayar a kan yadda kake gani ya kamata a bi domin kawo ƙarshen irin wannan zaluncin da yake afkuwa a arewa? Domin mutane da yawa kowa da irin shawarar da yake bayarwa a halin yanzu. Kai ma yanzu haka mai sauraro muna so mu ji ra'ayinka dangane da wannan lamarin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta mai sauraro ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.
Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.